Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, kashi na 7. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na isa Tahir Guest Palace, kamar yadda Laila ta faɗa min, nan ne wajen da ta yi aiki na ƙarshe kafin ta taka wani kuɗi. A nan na haɗu da wata ma'aikaciyarsu, nake tambayar ta, bayan na damƙa mata 200 na 5,000 a hannunta a matsayin cin hanci. Wata nake tambaya, na ce da ita, Hadiza ake, an ce tana bakin aiki a nan. Wata Hadiza an ce tana aiki a nan. Hadiza, eh, ta taɓa aiki a nan amma ta bari, ta bani amsa. Ko zan iya sanin wajen da ta koma? Gaskiya ban sani ba, amma dai ga wani shago can tsallaken titi, ka tambayi mai shagon zai iya sani domin mutuniyarsa ce, ta ce da ni. Malam, barka da yauwa, ya amsa, ina tambayar Hadiza ne da ta taɓa aiki a nan Tahir Guest Palace. Ai ta jima da barin nan. I, na sani, ina son na ji ko ka san wajen da ta koma da aiki. Amma lafiya kake neman ta? Ya tambaye ni. Lafiya lau, ni ƙanin mahaifiyarta ne daga ƙauye. Ta jima bata je gida ba ne, shine aka ce na fito na neme ta. Na shirga masa wata ƙarya. Gaskiya ta bar nan shekaru 3 da suka wuce. Akwai lokacin da na ga an buga mutuwar wata mata a jarida, na ɗauka ma ita ce, sai na ga sunan ya bambanta, kuma ita Hadiza daga Jigawa take, saɓanin ita waccan da ke Kaduna. Ka san matan kenan, na ce da shi. Sosai, ai mutuniya ta ce. Ta taɓa faɗa min wani waje da ta taɓa yin aiki kafin ta zo nan. Eh, ina ne? Ta taɓa yin aiki a Ministry of Education amma lokacin za ta bar nan. Ko ta faɗa ma wajen da za ta koma? Ba ta faɗa min ba saboda yanayin yadda ta bar wajen nan ɗin. Wane yanayi kenan? Ka duba ka ga duk yadda muke da ita, lokaci guda kawai na ga tana kayayyaki a boot ɗin wata farar mota, babu ko sallama ta wuce. Wace kalar mota ce? BMW ce fara. Motar ta burge ni matuƙa har sai da na rubuta lambarta a jikin bango. Ko Allah zai sa in ƙara ganin motar wata rana. Yanzu haka kana da lambar, na ce da shi. I, akwai, bari na duba ma. Nan ya fara dube-dube na 'yan wasu lokuta. Yauwa, ga ta nan. Bayan na rubuta lambar na masa godiya. A hanya na kira Jabir. Ka yi haƙuri fa Jabir, zan dame ka. Ya ce wallahi ba damuwa. Wata lamba nake so ka ɗan ƙara binciko min. Babu komai, faɗa min lambar, akwai bayanan kamar minti 10 ka kira ni. Ina jin ka, na ce da shi. Motar mallakin Jahid Auwal ce? Shiru na yi ina tunanin ban ce ƙala ba. Hello, kana ji na? Ya ce da ni. Eh, ina ji, ka ce Jahid Auwal ce? Eh. Yanzu kuma na gane cewa Hadiza Abdullahi Adamri ita ce Fatima Jahid. Shi ne aka canza mata suna daga Hadiza zuwa Fatima. Duk da an rufe sirrinta. To amma wace ce Jamila? Ko duk ita ce Hadizan? Babu ta yadda za a ce Jamila ita ce Hadiza, domin na ga gawarta. To ko dai ita Hadizan a gidan marayu ta taso da ta girma? Shi ne ta gudu, ko kuma guduwa ta yi daga gun iyayenta? Tunanina ya tsaya a lokacin da na tuno da cewa ai ita ma Jamilar 'yar Jigawa ce. Busuku, amma ita ta ce a gaban iyayenta ta taso, waɗanda suka mutu tana da shekaru 15. Daga nan ta dawo hannun maƙociyarsu wacce ta gudu ta bar ta daga baya. Babu ta yadda za a ce Jamila ita ce Hadiza. Na tabbatarwa da kaina haka. Yanzu dai kam na gano cewa Hadiza Abdullahi Adamri ita ce Fatima Jahid. Amma wace ce ita? Su wane ne iyayenta? Har yanzu suna da rai? Da a ce zan ga hotonta, to da duk abin zai zo min da sauƙi. Sai a sannan kuma na tuna Auwal da aka kashe ta dalilin hoton da kuma mutumin da ke bibiyata. Babu shakka sai na taka a sannu. Kai tsaye gidan Laila na nufa don cika mata 300n, don cika mata 3,000n ta ta ƙarasa faɗa min wajen da zan ga Hadiza. Sai da na ƙwanƙwasa ƙofa aƙalla sama da sau 10 amma ba a buɗe ba. Ga mamaki na ina tura ƙofar na ga ta buɗe. Kutsa kai na yi ciki kawai.
Tsulum na ji na tsoma ƙafata a wani abu a kan katifa. Laila ce da baban nan idanunsa yana kallon sama. Sai a sannan na lura da ɗan ƙaramin tafkin jinin da ke malalowa daga kan katifar zuwa inda na ajiye ƙafafuna. Su ma an kashe su. Da gaggawa na fice a ɗakin na bar layin unguwar. A hanyata ne nake ta nazarin mutumin da ke wannan aika-aikar. Babu shakka 'yan sanda za su iya nema na a matsayin primary suspect, musamman idan aka yi rashin sa'a suka haɗu da matar da ta kai ni har bakin ƙofar ɗakin. Ƙofar ɗakin Laila jiya kenan. Tunanin karɓar hayar motar ne ya zo min saboda irin yadda nake fama da jigila daga nan zuwa can, amma ba ni da isassun kuɗin da zan karɓi hayar motar. Dole sai na biya wajen Aisha ta ara min 10,000 ko sama da haka. Bayan na karɓo hayar motar ne na wuce kai tsaye ma'aikatar ilimi, Ministry of Education, ta cikin mirror. Ina tafiya na hangi Blue Peugeot ɗin nan tana biye da ni, nesa kaɗan daga wajen da nake. Isa ta ma'aikatar na yi parking ɗin motar a gefe, sannan na fara dube-duben motar da ke biye da ni, amma ban ganta ba. Wajen mai gadin wurin na nufa, bayan mun gaisa nake tambayarsa game da Hadiza Abdullahi Adamri, amma ya ce bai san ta ba, sai dai ya kwatanta min ofis ɗin wani clerk. A ciki ne na iske wani saurayi zaune a kan kujera yana ta faman dube-dube cikin wasu fayil. Bayan mun gaisa ne ya min iso a ɗaya daga cikin kujerun na zauna ni ma. "Yauwa, lafiya?" ya ce da ni. "Wani taimako nake so za ka min idan da hali." "Allah ya sa zan iya." "Amin." "Akwai wata Hadiza Abdullahi Adamri wadda ta taɓa aiki a nan shekaru 6 zuwa 7 da suka wuce. Shi ne nake so ko ka taimaka min ka binciko min fayil ɗinta." "Gaskiya ba ma ba da fayil ɗin ma'aikatanmu." "A'a, ba wai ina nufin abin ba. Kawai ina so ne ka ɗan binciko min makarantun da ta halarta, a adireshinta da kuma wakilanta, next of kin da dai sauransu. Idan da dama ma hotonta wanda na san ba za a rasa ba." "Gaskiya ba zai samu ba yanzu saboda yanzu haka akwai ayyuka a gabana, amma ka dawo gobe bayan ƙarfe 10. Insha Allah kafin lokacin zan binciko ma." "Na gode," na ce da shi, sannan na fito daga ofis ɗin na bar ma'aikatar.